Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da kalma da jawabi da muke fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a ciki, mu fahimta, mu ɗauka a zuciyarmu, kuma mu yi aiki da shi. Shi amfanin karatu ko jin wa'azi ba ana yi ne kawai don a ji daɗi haka kawai ba, ana yi ne don mutum ya ƙaru da abin da yake fata rayuwarsa ta duniya da ta lahira za ta amfani, kuma ya sa a zuciyarsa cewa duk abin da ya ji mai amfani, to in Allah ya yarda zai yi aiki da shi. Wannan shine makasudi na jin karatu. Saboda haka ina muku fata wannan zuwa da kuka yi ko kuna ɗaukan waɗannan darussa, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfane ku da karatun da ake karantawa, kuma ya ba ku ikon aiki da shi. Addinin Musulunci addini ne wanda yake ya shafi dukkanin rayuwa. Babu abin da addinin Musulunci bai shiga ya yi bayanin yadda za a yi ba, domin Allah tabaraka wa ta'ala so yake mu rayu a tsari da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, shine a cikin Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin koyarwarsa. To baki ɗaya rayuwa babu abin da muka ce addini bai yi bayani da jawabi a ciki ba. To bare kuma ɗaya daga cikin ginshiƙai na wanzuwar duniya, duniyan nan ba dan aure ba da bata kai zuwa yanzu ba, da dai an ƙare. Amma Allah ya shar'anta aure domin ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa, ya ci gaba da kasancewa a duniya har lokacin da Allah zai hukunta duniyar ta ƙare. Aure yana da muhimmanci, ba sai na yi jawabi akan muhimmancin aure ba, duk an mana bayanai akai a Musulunci da matsayin aure a Musulunci, duk wannan mun sani. Saboda yanayin lokaci ya tafi, ni zan taƙaita ne in yi bayanin wato rawar da mace ya kamata ta taka domin rayuwar aure a yi nasara ta inganta. Akwai wato dauri na mace, ana nufin, ban san da Hausa mai zance ba, role na mace, matsayin da ya kamata ta ɗauka, matsayin da ya kamata ta aiwatar, domin yin hakan shine zai tabbatar da nasara gare ta a zamanta na aure. Abubuwa ne masu wahala. Abin da nake nufi masu wahala, mu a wannan zamani, saɓanin zamani na baya, mata yanzu ba irin na da ba ne, saboda watakila sun je karatu, sun yi karatu, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ya sa tunaninsu ya zama ba irin na iyayenmu da kakanninmu ba, ɗabi'arsu daban take da mutanen da. To amma ku sani cewa duk wani tunani, duk wani wata fikira, wani Ideology da za a kawo, wani tsari, inda ya saba wa na musulunci, to wallahi babu nasara a cikinsa. Tsarin musulunci shi yake da nasara, kuma tsarin musulunci ya kasa wa kowa aikinsa. Kowa an faɗi abin da ya kamata ya yi don rayuwa ta yi kyau tsakanin duk mu'amala na bayi, kamar mu ce tsakanin miji da mata, kowa an faɗi abin da ya kamata ya yi domin a samu nasara a cikin zama na aure. Tsakanin iyaye da 'ya'ya, kowa an faɗi matsayinsa. Da aka faɗi matsayin iyaye mai girma, kuma still an faɗi matsayin 'ya'ya su ma, kowa ana so ya bada hakkinsa, da dai sauran duk mu'amaloli. To ku sani, a cikin zamantakewar aure, ku sa wannan a zuciyarku, rawar da mace za ta taka, abin da za ta yi don a yi nasara, a zauna lafiya, aure ya yi kyau, a ji daɗi, shi ya fi yawa fiye da abin da mijin zai yi. Shi ya fi yawa. Abin da mace za ta yi domin aure ya yi nasara ya fi yawa fiye da abin da shi miji zai yi. Kuma Bahaushe ya ce durƙusawa da ba menene ba, ba gajiyawa ba ne. Me burin mata in ta yi aure? Ta zauna lafiya, ko ba haka ba? Shi ne burinta, ta yi nasara, a ce ta shekara ba adadi har mutuwa kaɗai za ta raba ta da mai gidanta. Wannan shine fatan, shine makasudin. Ba mu dai ba za a yi aure a cewa an yi aure zuwa wani lokaci ba, so ake an yi aure, aure ya dawwama. To duk abin da aure zai dawwama wanda ake bukata mace ta yi ya fi yawa fiye da wanda miji zai yi. Shi ma yana da nashi abubuwan da zai aikata domin a samu nasara a zamantakewa, amma nata ya fi yawa. To shi yasa a wannan jawabi zan ambaci sunan taken jawabi na almar'atu almuwaffaqa. Almar'atu almuwaffaqa, mata wacce ta samu dacewa, wacce Allah yi mata taufiki, wacce ta samu dace. Wace ce ita wannan matar almuwaffaqa? Wasu malamai sun jero abubuwa da yawa da ya kamata ita wannan mata almuwaffaka ta yi, wanda in ta yi za ta yi nasara, zaman aurenta zai yi kyau, kuma in Allah ya yarda ba za ta taɓa taɓewa ba. Zan lissafo, suna da yawa amma kaɗan zan lissafo daga ciki. Almar'atu almuwaffaka ko azzaujatu almuwaffaka, matar da Allah ya yi mata taufiki a zamantakewar aure. Wace ce wannan matar azzaujatul muwaffaqa ɗin nan? Mata wacce ta samu dacewa wacce ce? Ita ce wannan. Abu na farko, azzauja almuwaffaqa ita ce wacce ta yi yaƙini, ma'ana ta gamsu a ranta cewa rabautarta a rayuwar duniya da lahira yana cikin abubuwa guda uku. Almar'atu ko azzaujatul muwaffaqa ita ce wacce ta yi yaƙini, ta gamsu a ranta cewa dacewarta da jin daɗinta da nasararta a duniya yana cikin abubuwa guda nawa? Guda uku. Na farko, taqwaha li rabbiha, ta yadda da cewa nasararta duniya da lahira da jin daɗinta yana cikin tsoron Allahnta. Abu na farko, ta yadda da cewa tsoron Allah shine kan gaba wanda zai samar mata da nasara da jin daɗi a duniya da lahira. Abu na biyu, ta'atuha li zawjiha, ta gamsu da cewa biyayyar da za ta yi wa mijinta yana cikin sirri da kuma dacewa na rayuwa ingantacciya da za ta yi. Na biyu kenan. Na uku, hirsiha ala is'adihi, ta san cewa nasararta shine Ta faranta wa mai gidanta, ya zamo wanda yake zaune tare da ita ya ji daɗi a rayuwarsa cewa ya rabauta da mace wacce take ta ƙwarai. Muka ce azzaujal muwaffaqa ita ce wacce ta gamsu a ranta cewa nasararta da jin daɗin rayuwarta duniya da lahira yana cikin abubuwa guda uku. Na farko shine tsoron Allahnta, taqwaha li rabbiha. Na biyu shine biyayyarta ga mijinta. Na uku shine ƙoƙarinta na faranta wa mijinta, wanda shine zai ba ta sakamako ita ma ta samu farin cikin. Ya zo a cikin hadisi da Ibn Hibban ya rawaito daga hadisin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallan nan guda biyar, wa samat shahraha, ta yi azumi a watan Ramadan, wa hasanat farjaha, ta tsare kanta ga barin alfasha, wa ata'at zawjaha, ta yi biyayya ga mijinta, qila laha, za a ce da ita ranar alkiyama, udkhuli aljannata min ayyi abwabiha shi'ti, ki shiga aljanna ta ƙofar da kika so, ki zaɓa ki shiga. Kaga a nan an ce iza sallatil mar'atu khamsaha, in mace ta yi sallan nan guda biyar. Abu na farko dama akan musulmi shine kiyaye sallah, shine kiyaye sallah. Sai ya ce wa samat shahra, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ta yi azumi na watan Ramadana wanda yake wajibi a kanta. Abu biyu kenan. Abu na uku, wa hasanat farjaha, ta tsare kanta gabarin alfasha, ta tsare kanta gabarin alfasha. Na huɗu, wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta biyayya, ta yi wa mijinta biyayya. Kaga abubuwa nawa ka ambata kenan? Abubuwa guda huɗu: sallat khamsaha, samat shahraha, hasanat farjaha, ata'at zawjaha. In mace ta yi wannan hudun, qila laha, a gobe kiyama za a ce da ita, udkhulil jannata min ayyi abwabiha shi'ti, ki shiga aljanna ta ƙofar da kika zaba, inda kika so. Dama mun ce ai rabauta duniya da lahira. To tun a duniya mutumin da ya kiyaye wannan, ko shakka babu zai samu nasara, zai samu rabo mai girma. Sannan kuma dama gashi an ce a ranar alkiyama za a ce wa wannan mata ta shiga aljanna, ta zaɓi ma ƙofar da take so ta shiga aljanna ta wannan ƙofa. A ciki kaga an ce mai wa ata'at zawjaha, ta yi biyayya ga mijinta. Ashe jin daɗin rayuwa ga mace mai aure yana mai cikin biyayya ga mijinta. Imam Tirmidhi ya rawaito daga Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Allah ya kara yadda a gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyu mamra'atin, duk wata mata, duk wata mata, matat, da ta mutu, wa zawjuha anha radin, kuma mijinta yana yarda da ita, ya yarda da ita, Allah ya karɓi rayuwarta, dakhalat aljanna, makomarta ita ce mai aljanna, saboda mijinta ya yarda da ita har a kai ta mutu. Yana daga cikin sabubba na shiga aljanna kenan mai samun yardar miji. In dai mijinki yarda da ke, to kawai ki ɗauka kin samu ɗaya daga cikin ƙofofi na shiga aljanna. Kaga dama a wancan an ce almar'atu ko azzawjal muwaffaqa ita ce wacce ta san cewa nasarar ta duniya da lahira yana cikin abubuwa guda uku. A cikin abubuwa guda uku da aka lissafo akwai me? Bayan taqwa da kuma biyayya ga mijinta. Duk wacce ta yi wa mijinta biyayya, to tun a duniya za ta samu rabon na wannan biyayya, shine ta samu sa'ada, ta samu jin daɗi, ta samu kwanciyar hankali kafin a je lahira. Kan dama rabonta shine gidan aljanna. Amma idan aka samu akasi, idan aka samu akasi, ma'ana ya zamo mace ba ta wa mijinta biyayya, to wancan alkawarin ba za ta same shi ba.
Ba za ta same shi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake ingantacce, Imamul Hakim ya fitar da wannan hadisi, yana cewa ithnani la tujawizu salatuhuma ru'usahuma, mutum biyu in sun yi sallah, sallar su ba za ta wuce kansu ba, ba inda za ta je, ba za ta kai ga Allah ba inda ake ba da lada, Allah ba zai karɓi sallar su ba. Mutum biyu Allah ba zai karɓi sallar su ba. Sai ya ce abdun abikun min mawalihi, bawan da ya gujewa iyayen gidansa, ya gudu ya bar iyayen gidansa. Bawa in ya gudu to ko ya yi sallah Allah ba zai karɓa ba, hatta yarja, sai dai in ya dawo wajen iyayen gidansa. Na biyu, wa imra'atun asat zawjaha, da matar da ta saba wa mijinta, da matar da ta saba wa mijinta hatta tarja, har sai ta koma ta yi masa da'a kafin Allah ya karɓi sallarta. Wanda ba karɓi sallarsa ba, me makomarsa? A to ai ba sai an faɗa ba, in dai mutum ba a karɓi sallarsa ba, ai kowa ya sani a lahira ba yi da rabo. To matar da take saba mijinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai karɓi sallarta ba hatta tarja, sai ta dawo ta gyara. Kaga aka san haka shine wacce ta yi biyayya, kuma gashi an ce za a ce ta shiga aljanna ta duk ƙofar da ta zaɓa daga cikin ƙofofin gidan aljanna guda nawa? Ƙofofin aljanna, gidan aljanna ƙofa nawa gare ta? Ha? Ban ji ba. Bakwai. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Wannan ai wuta kenan. Takwas ne. Gashi nan a hadisin alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu abwabul janna as-samaniya. Za a buɗe masa kofofin gidan aljanna guda takwas. Ba ku taɓa jin wannan ba? A bayan an gama alwala ba ana addu'a ba? To ai gashi hadisi ya ce duk wanda ya wannan addu'a bayan alwala za a buɗe masa kofofin nan guda takwas, a ce duk wanda ya zaɓa ya shiga. Ba ku taɓa jin wannan hadisin ba? To in ba ku ji ba yanzu kun ji. Saboda haka duk matar da ta yi wa mijinta biyayya, to za a ce ta zaɓi ƙofar da ta so ta shiga. Amma wacce ta saba masa kuma, sallarta ma ba za a karɓa ba, sallarta ma ba za a karɓa ba. Imamu Ahmad da Imamu Hakim da Bayhaqi sun rawaito hadisi daga Hussein dan Muhsin ya ce haddasatni ammati, goggona ta bani labari tace ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd al-hajat, naje wajen manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wasallama, faqala sai ya ce da ni ayyu hadhihi, wace ce wannan? Azatu ba'lin, kina da miji? Ya tambaye ta. Qultu na'am, tace eh ya Rasulullah ina da miji. Qala kaifa anti, ya ce ya kike masa, ya kike wa mijinki? Qalat tace ma aluhu, ba na taƙaitawa wajen yi masa alheri da kyautatawa, illa ma ajastu anhu, sai dai abin da na kasa, duk ƙoƙari na in faranta wa mijina. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mata wata magana wadda ya kamata a ce 'yan hizba su riƙa, hukumar hizba a cikin abin da take sawa na faɗakarwa a rubuta wannan gaskiya a sassa a gurabe da yawa, domin muhimmancin kullum mata su riƙa gani suna tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye ta kina da miji? Ta ce eh. Ya kike masa? Ta ce iya ƙoƙari wajen kyautata masa. Sai ya ce fanduri aina anti minhu, to ina gaya miki ki duba ki ga matsayinki a wajen mijinki. Yawwa, gargaɗi ne, ki duba ki ga yadda kike a wajen mijinki, fa innahu jannatuki aw naruki, domin shine wutarki shine aljannaki. Ya kamata mata su san wannan. Mijinki manzon Allah ne ya faɗa sallallahu, kuma hadisin ya inganta cewa mijin mace shine aljannata, shine me? Shine wutarta. Kamar yadda mahaifiyar mutum ita aka ce aljanna tana ƙarƙashin ƙafarta ko? To amma idan mace ta yi aure yanzu, Hakkin mai gidanta kuma ya hau hakkin iyayenta. Yanzu da shi za a fara kafin a dawo wajen iyaye. Ya ce fanzuri aina anti minhu, ki duba da kyau ki gani yaya kike da mijinki, kuna zaman lafiya, kina masa alheri, domin fa ki sani cewa fa inna ma huwa jannatuki aw naruki, wutarki da aljannaki tana tare da shi ne. Kin yi zama kyakkyawan alheri, to insha Allah ana miki fata ki samu tsira. Kin saba kuma to wannan gashi dai an faɗa sallar ma ba za a karɓa ba. Kenan azzawjal muwaffaqa ita ce wacce ta kiyaye waɗannan abubuwa, ta san cewa abu na farko wajibi akan ta bin Allah, bin Allah. Abu na biyu ta bi mijinta, ta bi mijinta, ta kyautata masa, nan rabanta na alherin duniya da lahira yake ciki. Rabanta na alherin duniya da lahira a nan yake ciki. Abu na biyu, mace wacce ta samu dacewa, azzauja almuwaffaqa hiya allati tu'inu zawjaha ala ta'atillah. Ita ce matar da take taimakon mijinta wajen bin Allah. Duk mata ta ƙwarai muwaffaka wadda Allah ya yi mata taufiki, to hidimarta shine ta taimaki mijinta don su shiga aljanna tare, don su shiga aljanna tare. Allati tu'inu zawjaha ala ta'atillah, tana taimaka mijinta akan yabi Allah, akan bin Allah, akan bin Allah a dukkanin komai. Kuma ba ta yarda ta tunzura shi ya saba wa Allah, ba ta yi, sai dai ta sa shi ya bi Allah, tana taimakonsa wajen bin Allah. Hadisi ya zo daga Sauban, Allah ya kara masa yadda, yayin da Allah ya saukar da aya ta Alƙur'ani, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke tanada, suke aje dukiya zinari da azurfa, ba sa yin abin da Allah ya ce a yi a ciki, ba sa zakka, ba sa sadaka, suna ta tara dukiya. Sakamakonsu shine a gaya musu cewa a ranar kiyama suna da mai azaba mai girma, mai raɗaɗi. Da sahabbai suka ji wannan suka ce, ya Rasulullah, to ai mutane dama me suke ajewa ba zinari da azurfa ba, naira da dala ba shi ake ajiye a gida ba, me ake ajewa ake ɓoyewa? To tunda wannan yana da matsala, me ya kamata mu riƙa wanda za mu aje mai amfani, mai daraja, mai kima irin wancan zinari da azurfa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, liyattakhiza ahadukum qalban shakiran. Abin da za ku yi nasara da shi ku tsira daga azabar da ka ambata shine ya zamo kun tanaji zuciya kalban shakiran, mai godiya, zuciya mai godiya, wa lisanan zakiran, da harshe mai yawan ambatan Allah. Sai ya ce wa zaujatin mu'mina, da mata aure mummuna, tu'inu ahadukum ala amril akhirah, wacce za ta taimake ku akan samun tsira a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mazaje cewa duk wanda zai nemi mata ta aure to ya nemi wacce za ta taimake shi akan samun tsira a lahira, ba waccan ɗayar ba irin tamu ta yanzu ba, waccan na san ba ta nan, ya ƙwarai da gaske insha Allah. Waccan dai kan mun san target ɗinta, mun san damuwarta, ƙyale-ƙyale, mun san damuwarta, tunanin me za a samu, mun san damuwarta, ba Allah ba annabi, in dai akwai duniya shikenan ita. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya ce ba. Yace duk abin da za mu kalla, me za mu samu tsira a gobe kiyama, shine damuwar. Yanzu misali in an baka duk duniyan nan baki ɗaya, shekara dubu nawa muke yi ba mu mutu ba? Shekara dubu nawa muke? Ai ko 100 ba ma yi, ko 100 ba ma yi. To yanzu misali a baka duniya kai mai da ita, ba za ka shekara 100 ba. Amma lahira shekara nawa muke a can? A ba lissafi ba. To yanzu misali za ka kwatanta duniya da lahira? Ai babu ma kwatance. To wanne ka fi so, ka tsira ka samu duk abin duniya ka ji daɗi, lahira kuma kai asararta, ko kuma dai duniyar ko da babu ita lahirar a same ta?
Lahira ake wa. Wannan shine tunani mai kyau, wannan shine tunani wanda yake mai lafiya. Amma gurɓataccen tunani shine wanda ya manta da lahira, shi kawai nan in dai zan samu a nan shi kenan. Wannan kuskure ne. Saboda haka ana yin aure ne don a yi taimakekeniya a tsira, kamar yadda ake cewa da Hausa, a gudu tare a tsira tare. A wata riwaya ta Tirmizi na wannan dai hadisin, hadisin ya inganta, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah ya ce, a suka tambayi manzon Allah, sahabbai suka ce, ayyul mali khair ya Rasulullah, in muna so mu aje dukiya wacce tafi daraja? Yanzu misali in za mu yi ajiya a gida na kuɗi, wani nau'in kuɗi ne ya fi daraja? Dala, pound sterling, euro. Ai ko ba ku sani ba kuna jin sunansu tunda sun shahara. Dala dai ba wanda bai santa ba. A yaushe za ka ɗau naira wannan yayi ka je ka ajiye? Ai sai ka canzo dala ko? Sai suka ce me ya kamata dukiya mai daraja da ya kamata mu ɓoye a gida mu tanada? Sai ya ce falyattakhiz ahadukum afdala lisanin zakirin, afdalahu, abin da yafi kyau ka aje wa kanka shine harshe mai yawan ambaton Allah, lisanan zakiran, wa qalban shakiran, da zuciya mai godiya, wa zawjatin mu'mina, da mata aure mummuna, tu'inuhu ala imanihi, wacce za ta taimaki mutum akan imaninsa. To ke ma ai kina buƙatar mutumin da zai taimake ki akan imaninki, tunda dama cuɗe ni ne in cuɗe ka. Kaga anan bai ambaci duniya ba, sai ya ambaci abubuwa duk na yaushe, na lahira. Harshe mai yawan ambatan Allah, zuciya mai godiya. Duk abin da Allah ya bata tana cewa Allah na gode ma, ko kaɗan ne ba ta renawa. Kuma wannan ai shine arziki, shi ake cewa qana'a, wadatar zuci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai arziki na gaskiya shine mai wadatar zuci. In Allah ya baka godiya, ko ɗan kaɗan kake da shi ka ce na gode, ai shikenan ka samu arziki. Amma wanda bayi da godiya, bayi da wadatar zuci, shine za a yi ta bashi, a yi ta bashi, a yi ta bashi, a yi ta, amma baya ne baya godiya. Wannan ai bayi da arziki, wannan ba mai arziki ba ne. Saboda haka aure ana yin shi ne domin a gudu tare a tsira tare. Shi yasa ya ce ka auri matar da take mummuna, za ta taimake ka akan imaninka, akan me? Imaninka. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara yadda a gari shi ma hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga wasu mutane guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Manzo Allah ya musu addu'a. Idan muna so mu zamo cikin waɗannan wanda annabi ya musu addu'a, kuma addu'an nan har tashin alkiyama tana nan tana ci, ba ta yi expire ba, tana nan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace rahimallahu rajulan, Allah ya yi rahama ga wani mutum, qama min al-layli fa salla, wanda ya tashi da daddare yi sallah, wa aiqaza imra'atahu, ya tashi matarsa, tashi delu, tashi mai sallah. Fa in abat, in taqi, ma'ana bacci ya mata nauyi, ta juya dama ta juya hagu, nadaha fi wajhiha ma sai ya ɗau ruwa ya shafa mata a fuska, tashi mai sallah. Manzo Allah ya masa addu'a. Na biyu sai ya ce rahimallahu imra'atan, Allah ya ji kan wata mata ya yi mata rahama, qamat min al-layli fa sallat, ta tashi cikin dare ta yi sallah. An samu akasi kenan, yanzu ba shi ya tashi ba, ita ce, shi yana ina? Yana bacci watakila. Ta tashi ta yi sallah. Sai ya ce wa aikazat zawjaha, ta tashi mijinta, tashi mu yi sallah mai gida. Fa in aba, in yaqi, nadahat fi wajhihi ma, sai ta shafa masa ruwa a fuskarsa, tashi mu nemi rabo na lahira, gashi ana ta bada, Allah yana bada kyauta. Kamar yadda muka sani a yanki na uku na dare, as-sulusul layl al-akhir, Allah yana tambayar bayi, ko ba ku ji hadisin ba, wa yake da bukata in bashi, wa yake da roƙon amsa masa? Lokaci ne da kowane, ko da yake duk mu yanzu kan ai ba mu da wannan, ba mu da abin da muke bukata, shi yasa ba kasafai muke tashi mai sallah ko mai a wannan lokacin, ana ta bacci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga matar da Za ta tashi ta tashi mijinta bayan ta yi sallah, ta ce kai ma tashi ka yi sallah don ka samu rabo na lahira. Ita wannan mata muwaffaka wacce Allah ya yi mata taufiki da dacewa, tana da wadatar zuci, muka ce tana da wadatar zuci. Shi yasa ma ba ta yarda mai gidanta ya kawo mata abin da yake na haram ne, ba ta yarda, ba ta yarda. Shi yasa aka rawaito cewa magabata irin matan daɗin zamanin farko, idan mai gidan zai fita sai ta ce ya aba fulan ittaqillaha fina, ya baban wani, ka ji tsoron Allah game da mu da ka bari a gida. Wala tut'imna almal alharam, kada ka je ka samu abin da yake na haram ne ka kawo mana, ba ma so, ba ma san haram. Kullum in zai fita sai ta bi shi, tana yi masa sallama, sannan tana yi masa addu'a da lafiya, sannan tana tunatar da shi. Irin wannan mata mai tuna Allah, mai tuna lahira, tana cewa ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah game da mu, ba ma san abin da yake na haram ne. Duk abin da za ka samu ka samu ala, in baka samu ba ka zo mu yi haƙuri. Fa inna nasbiru alal ju, domin muna iya haƙuri dan yunwa sai mu sha ruwa mu yi haƙuri. Wala nasbiru ala nar, amma wutar jahannama ba za mu yi haƙuri ba. In ka kawo mana haram muka ci, to a lahira ba mu da haƙuri, domin Allah ce zai isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna. Ko kai haƙuri ko kai kai haƙuri, wanda ya shiga wuta ai ba mutum haƙuri ba. To saboda haka amfanin addini kenan. Mun san cewa duniya dama ba gida ne na jin daɗi ba, sai gida ne na haƙuri. Ba yadda za a yi mu samu duk abin da muke so, amma wadatar zuci ita ce arziki, ita ce wato alkanz, taskar da ba ta ƙarewa. Kowa zai iya samun wannan taskar. Abinda Allah ya baka ko mun kankanta saka ce Allah na gode mu, kuma sai Allah ya ƙara ma, domin alƙawarinsa shine la in shakartum la azidannakum. Godiya Allah yake so, sai Allah ya ma ƙari. Amma muddin baki yi godiya ba, mai gida yi kaza, yi kaza, yi kaza, ba a gode ba, ba a gode ba, ba a gode ba, to wannan babu alheri tare da irin wannan mata. Allah ya kiyaye mu. Imam Hassan Basri yake cewa, yake ba da labari, Imam Hassan al-Basri yake ba da labari, ku saurara ku ji labarin nan. Yace waqaftu ala bazzazin bi Makka, ina je Makka sai na ga wani mai sai da tufafi, sai na tsaya zan sai tufafi. Faja'ala yamdahu wa yahlif, da na tsaya sai na ji yana ta yaban kayan, wannan kayan original ne, wannan kayan mai kyau ne, kuma yana na tsaya da Allah, wallahi in ka sai wannan kayan ka samu abin nan, yana ta rantsuwa. Sai Hassan Basri ya ce fa qultu, nace la yanbaghi shira min misli, wannan ba bai kamata ka sai kayan wannan mutumin ba, ya dage yana ta yaban kayan, yana ta rantsuwa, ba zan sai kayan wannan ba. Sai ya ƙi saya, ya ce washtaraitu min ghairihi, sai na ƙyale shi na tafi na sayi kaya a wajen wani, saboda wannan mutumin ni ina tuhumar wannan rantsuwa da yadda yake yaban kayan nan, ni ban gamsu ban ji Hassan Basri, sai na ƙi sayan kayansa. Summa hajjtu ba'da dhalika bi sanatayn, ya ce bayan shekara 2 sai na kuma dawo aikin hajji Makka, in ji Hassan Basri. Fa waqaftu alai, sai na ga wannan mutumin nan wanda yake sai da kaya mai rantsuwa mai yaban kayan nan, na zo wajen shagonsa sai na ji shiru. Abin da yayi na sani na baya baya yi, rantsuwa da yaban kayansa. Sai na yi mamaki, ya ce fa qultu alasta ar-rajul allazi waqaftu alaihi منذ sanawat, ni kan ba kai ne mutumin da wata shekara na zo nan Makka na zo sayayya na ji kana kaza kaza ba? Kala na'am, sai ce eh ni ne. Qultu, sai na ce to wa ayyu shay'in akhrajaka ma ara, ya na ga kuma ka canja ba irin da ba yanzu, baka yaban kaya baka rantsuwa. Kala sai ya ce kanat li imra'a, da ina da wata mata, in ji'tuha bi qalilin nazaratu, in na kawo mata dan kadan sai ta rena, wa in ji'tuha bi kathirin qallalatu, in na kawo mata da yawa sai ce wannan dan kadan din. Summa amata Allah, sai Allah ya kashe ta, Allah ya karɓi rayuwarta. Fatazawwajtu imra'atan ba'daha, na auri wata mata bayanta. Fa iza aradtu al-ghuduwa, in zan fita kasuwa ila suq, akhazat bi majami'i siyabi, sai ta riƙe rigata ta baya. Summa qala, sai ta ce ya fulan Ya wani, ittaqillaha wala tut'imna illa tayyiban. Ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka kawo ya zama halal ne tsantsa. In ji ita bi kathirin kasarnahu bi qalilin, in ka zo da kaɗan ma mu a wajen mu da yawa ne. Wa in lam ta'tina bi shay'in annaka bi maghzilina, in ma baka zo da wani abu ba, ai muna dan saka a gida, muna yin gazal, shine wannan zaren da ake nami ake cewa kaɗi ɗin nan. In dan abin da muka samu ma ai za mu taimaka, in ma baka samu baka dawo gida, ba ma san haram. Shi yasa na canja. Ta ce aka rawa kalla, kaga an samu canji. To ai kaga wannan matar ko ai ta biyun nan ai ita ce mata, tana da haƙuri, tana tuna layi. Ita waccan kawai ita abin da take so kawai duniya kawai, kyale-kyale kawai, ita a kawo kawai. Kuma su da yawa, kuma Allah ya sani, kuma gaskiya ne, mata suna tunzura maza. Wallahi malam, dole sai ka je ka ce tana gida yanzu, in ban kai mata abin nan ɗin ban san ya zan zauna ba. Saboda so yake da gida ya dan samu kwanciyar hankali. In ya dawo kuma bai kawo wannan abin ba, to fa za a yi ta masa mu'amalolin da sai ya kyamaci gidan ma. Kawai ita a kawo. To in ka fita kar ka manta ka biya ta Shoprite ka taho min da ice cream. Sannan in za ka taho akwai ɗaya shagon, in babu ka tsallaka can ka taho min da kaza. In ka biyo akwai nan kwana akwai wani mai kaji ko can haba haba. To in ma yana abin nan ai akwai abin nan. Kuma in ya dawo yana shigowa duk fa ya biya sai a mata. A na manta wallahi akwai wannan yar gidan abin nan ya ta wance za su ankon abin nan, ba wani tsada ba ne kawai 12,000 ce a tamfar har ta mai arha ce ma. Sannan mai gida an mun haihuwa ba, yar kanwata wance ta haihu, da Allah zan dan siya mata ya tamba, ai 7,000 mata isa ko 9,000. Ka duba tara bil ɗin da take masa, to sai ya shiga uku. Kaga wannan dole ba zama ya je ya biyo, tunda irin matan shi kenan. Kuma in ya ce babu ko kaza, to kaga matsala ce. To amma akwai matan kirki, wallahi ba haka suke ba, suna da haƙuri. Duk abin da aka za su yi Allah ya albarka. Kuma ma suna da buƙata za su yi cikin hikimar da abin da aka samu Allah ya sanya masa albarka. Imam al-Bukhari a littafinsa Adab al-Mufrad ya rawaito daga Asma yar gidan Zaid Ansariya, tace marrabi annabi sallallahu alaihi wasallam wa ana fi jiwari atrabin li, manzo Allah ya zo wucewa sai ya tadda ni wajen wasu ƙawaye na muna tare, fa sallama alaina, sai manzo Allah ya mana sallama, wa qala, sai ya ce iyyakunna wa kufranil mun'imin, wa kufran al-mun'imina, ku ji tsoron Allah kada ku riƙa butulci ga wanda ya yi muku ni'ima. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce la'alla ihda kunna tatulu aymatuha. Yanzu ku duba dai ku gani mata, ɗayar ku za ta zauna ta daɗe a gida tana jiran miji, tatulu aymatuha, Allah bai kawo miji ba, min abawa tana gidan iyayenta, sun mai yarzuqa Allahu zawjan, sai kuma Allah ya mata rabo da miji, kaga ta ji daɗi ai. Amma ina kuma har Allah ya mata arziki, yarzuquha minhu waladan, kuma wataƙila ta zauna da mijin har Allah ya ba su ɗa, kaga arziki ne. Amma fa takdabul ghadbata, in wani abu ya faru tsakaninta da shi, fa taqul, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, to wata tsiyar ma ka taɓa mu, a ya miki tsiya ko ai sosai, tunda har ya taho ya nemi auren ki, ai kaga yayi. Amma sai ce to wata tsiyar ma, to me ma aka yi? Duk wancan din fa da abin din da yayi duk ba a yi godiya ba, kaga wannan babu alheri ne shi, babu alheri. Saboda haka manzon Allah ya ce cikin hadisin da Imam al-Hakim ya rawaito, hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce inna Allah la yanzuru an inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjaha. Allah baya kallon matar da ba ta yi wa mijinta godiya kallo na rahama, Allah ba zai mata rahama ba duk wacce ba ta godiya mijinta. Saboda haka mace ta gari shakiratun li zawjiha, tana godiya ga mijinta. Abu na uku kenan, tana godiya ga mijinta. Wala tunkiru jamilahu, ba ta butulci, tana yi wa mijinta godiya, tana yi wa mijinta godiya. Irin wannan matar da ta aka kawo kaɗan ta ce in ma ka kawo kaɗan za mu girmama shi, za mu kambama mu yi godiya. Shi yasa da yawa daga cikin mata manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam za su shiga wuta. Dan me? Wata mata ce ya Rasulullah, ya ce na leƙa wutar jahannama na ga mata sun fi yawa. Ta ce subhanallah, me mata suka yi? Ya ce suna butulci, yakfurna, suna Kufranin ni'am, rashin godiya sai ya sa su shiga wuta. Shine wannan da ce ma ra'aytu minka khairan qat, ni ban ga wani alheri a wajenka ba. Kuma godiyar miji ba wai a ce na gode da baki ba ne, a'a, godiya shine duk abin da ya kawo bayan an ce an gode kuma a alkinta abin, kuma a riƙe abin da kima, a riƙe abin da kima. Kada a ce an gode kuma ana kallon shi an rena, a'a, a riƙe abin da kima wanda zai fahimci ya yi hidima, yana so ya ga ya yi hidima ga matarsa. Mafiya yawan mazaje kashi 90 cikin 100 da biyar ma abin da suke so in sun kawo matarsu sun mata hidima ta ce ka mai gida na gode wallahi kaza, ai kambama abin da sai ya ji daɗi, gobe ma sai ya kawo. Abu na huɗu, sabiratun radiyatun bima qasama Allahu laha, tana da haƙuri. Almar'a ko azzawja almuwaffaqa, matar da take da tawfiki, Allah ya mata dace a zaman aure, tana da haƙuri, saboda ta san zaman aure zama ne na haƙuri. Bahaushe yana cewa tsakanin harshe ma da haƙuri ana ne. Ka duba yadda suke tare dindindin ba yadda za su rabu, amma wani lokaci sai a samu kuskure sai haƙuri ya yi ya cije harshe, amma sai ya haƙuri haka dai za a ci gaba da zama, ko za su rabu? Eh, to haka ake so a zauna, zaman harshe da haƙuri. Amma fa dole sai da me? Sai da haƙuri. Sai da me? Haƙuri. Zaman aure yana buƙatar haƙuri. Shi ya sa ma idan ka duba tarihin magabata za ka ga rayuwarsu tana cike da haƙuri, haƙuri ta kowane ɓangare, domin haƙuri iri-iri ne. Ma'ana zai iya yiwuwa mijin da Allah ya bata mai maƙale hannu ne, baya saki, ya za ta yi da shi? Sai ta yi haƙuri. Zai yiwu mijin da Allah ya bata mai yawan fushi ne, in an yi abu kaɗan sai ya fusata, ya za ta yi? Sai ta yi haƙuri. Zai yiwu mijin da Allah ya bata mai kaza mai kaza, duk dai saboda bayan da za a yi mutum biyu ya zama ɗabi'arsu iri ɗaya, ba a yin haka. Kowa ɗabi'arsa daban ce, amma ana so a yi ƙoƙari a samu tawafuki tsakanin miji da mata. Ma'ana akwai wasu ɗabi'u naki da nashi da ake so kowa ya aje don a zo a yi ne a haɗu a faranta wa juna, amma kowa ɗabi'arsa daban take. Ta haka shi ma idan mijin Allah ya bashi mata mai yawan fushi mai kaza mai kaza, shi ma haƙurin zai yi da ita. Shi yasa ce la yubghidu mu'minun mu'mina, kada miji ya ƙi matarsa ya yi fushi da ita ya kyamace ta. Saboda me? In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan yana tana da wani halin da ya ce baya so, kuma ai tana da wanda yake so halaye masu kyau, su suka fi yawa. Haka mijinki idan misali Allah ya baki miji ya zama yana da wani abu marar kyau ko marar daɗi, amma kuma zai yiwu yana da kuma halaye kyawa, yana da wasu masu ɗabi'un da kuma ababen yabo ne. Saboda haka dole sai an yi haƙuri. Mace da Allah ya bata tawfiki tana da haƙuri a gidan aurenta, ba ta kai labarin gidanta. Yana daga cikin illar da mata suke wa zaman aurensu shine ta su riƙa kai labarin gidansu. Mai gidana ki ƙyale wannan mutum, ai ƙanƙamo ne, ai kaza ne, ai to in kin faɗa ba wani gyara, ɓata shi ma kika yi. Gobe duk wanda ya gani ai wancan shi wannan ba mijin matan nan, ai ta ce kaza, kaga kin ɓata. Ba a koke wajen Allah kaɗai ake kaiwa mutane, ba a. Tana haƙuri da mijinta. Abu na shida, a afwan, abu na biyar, abu na biyar, tukassir basaraha alaihi, a basarahu alaiha. Mace ta gari tana iya ƙoƙari ta tsare ganin mijinta a iyakanta, ba ta bari ya riƙa kalle-kalle a wani waje. Tana iya ƙoƙari tukassir basarahu alaiha, ta tsare masa ganinsa, ta tsare masa ganinsa. Kuma dama ai manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam daga cikin makasudin aure shine dan ayi ne a tsare gani na mazaje. Da ya ce ya ma'ashar sabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ce ya ku matasa, in duk wanda yake da ikon aure ya aure. Sai ce fa innaha aghaddu lil basari, aure yana sa mutum ya rintse ido, ma'ana ya daina kallace kallace a titi. To mata ta gari muwaffaka ita ce wacce take tsare ganin mijinta a kanta, ba ta yadda.
Ya zamo waje yake fita yana kallon wasu mata. Don me? Saboda tana iya ƙoƙari ta tsare kanta ga barin abin da zai fusata shi ya fita waje. Tana ƙoƙari ta ga cewa ta kyautata ado wanda zai yaba fiye da wanda zai gani a waje. Tana ƙoƙari ta ga ta kyautata tsara gidanta da tsafta da kamala wacce zai so ya dawo gidan. Saboda me? Duk abin da za ka yi a waje a gidanka ya fi maka. To amma idan gidan ya zama bayi da daɗi, ai mutum ba zai iya haƙuri ba, dole ya fita wajen. Da yawa daga cikin mazaje suna fita hira ne saboda gidan ba daɗi. To amma almar'a ko azzawjal muwaffaka ita ce wacce za ta kyautata wato kanta, ta kyautata gidanta ta yadda za ta tsare ganin mai gidanta a iyakanta, ba za ta bari ya tafi wani waje ba. Sannan kuma za ta tsare kanta ga barin cewa ta nuna wa wani abin da mai gidanta kaɗai ya waje ba ta nuna na adanta. Domin kamar yadda ake so ya zamo shi mijin bai fita yana kalle-kalle a titi ba, to ita ma haramun ne ta riƙa kallace-kallacen wasu, tana bayyana adanta ga wasu. Shi yasa Allah ma ya ce 'yan aljanna, matan aljanna, sai ce hurun maqsuratun fil khiyam. 'Yan aljanna, matan aljanna su mataye ne wadda maqsurat, ganin su akan mijinsu kadai, ba su taba ganin wani namiji ba sai wa? Sai mijinsu kadai su. Kaga su dama ba su da wata fitina, ba wanda suka taba gani, maqsurat sai mijinsu. To ana so a kwatanta wannan a duniya ma, kada mace ta bari mijinta ya je yana kallon wasu saboda ta riƙe shi wajen kyautata masa. Duk abin da zai gani a waje na gida ya fi, wajen yin ado, wajen gyara gida, wajen tsafta, wajen tartibi mai kyau, wajen kaza, wajen kaza, wajen sakin fuska da makamantan duk alherin da zai sa ya riƙa sha'awar dawowa gida. Shi yasa ake so mata su zama masu basira da tunani, saboda mai duk abin da in dai Allah ya baki miji, to ki ta ƙoƙari ki wasa kwakwalwarki, ki zauna ki tunanin duk abin da kika ga zai faranta masa, abubuwa dai na wanda zai ja hankali. Kada ki bari ya zamo ganinsa ya fita wani waje, kada ki bari ya zamo ya fi kwaɗayin ya zauna a wani waje fiye da ya dawo gida. Adanki, gyara gidanki, yanayin abincinki, wane duk yana taimakawa wajen mai gida ko miji ya ji ba inda yake so sai ya dawo gida. Amma idan dama gidan ba daɗi ko kuma abubuwan gidan ba yadda yake ba ne, to sai ya tafi wani wajen, ya je wajen hira, ya je wajen abokai, ya je wasu gidajen ya ɓata lokaci. Ba zai dawo gida ba sai lokacin da zai kwanta bacci. Kaga wannan ba ƙaramar hasara ba ce, yana cutar da zamantakewa, shi yake ɓata zaman aure. Shi yasa ake so ku zama masu basira, ku yawaita tambaya wajen magabata wajen abubuwan da ya kamata a ce mutum ya sani na ilimi. Kuma yanzu kamar wannan karatun yana taimakawa domin za ka ji abubuwa iri-iri. To ku sa a ƙwaƙwalwarku cewa nasiha ce da ake muku don ku ɗauka ku yi aiki da ita, domin tana da amfani, za ta yi muku amfani duniya da lahira. Mace wacce take muwaffaka, wadda Allah ya mata taufiki, ita ce wacce take girmama dangin mijinta, iyayensa da dangin miji, ba ta rena su, tana girmama su. Dalili kuwa saboda ai ita ma tana so a girmama iyayenta da danginta, ko ba ta so? Eh, tana so. To yanda take so a girmama nata, a ƙa'ida ta ɗauka cewa iyayen mijinta iyayenta ne, ‘yan uwan mijinta ‘yan uwanta ne, ta kyautata musu. Amma akan samu akasin haka, ko ba a samu? Ana samu. Shi yasa ma wasu matan, ban san mu a nan ƙasar ko ana yi ba, amma wasu ƙasashe dama za ta ce sharaɗinta ba za ta zauna tare da uwar mijinta ba, ko ba za ta zauna ma kusa da unguwar da take ba, ko ‘yan uwan mijinta ba ta yadda ba. Don me? Saboda ita tana ganin kawai takura mata za su yi. Amma da iyayenta ne, ai ba za ce za su takura mata, ko To ai wannan ma iyayenta ne. Ka'ida shine a girmama dangin miji, domin su sun zama su ma danginki, matar gida sun zama 'yan uwanki. Wannan yana da muhimmanci. Yadda za ka girmama iyayenka, ka girmama 'yan uwanka, ka girmama na wani ma, bare kuma wanda Allah ya haɗa ka zama tare da shi. Sannan ka taimaki miji. Mace ta muwaffaka ta ƙwarai tana taimaka mijinta wajen sada zumuncin iyayensa da danginsa. Tana taimakawa mijinta wajen sada zumuncin iyayensa da danginsa, ba ta raba tsakaninsa da iyaye. Kun san wasu mata suna raba tsakanin 'ya'ya da iyaye. In ta auri mutum, shikenan ta zama uwarsa, ta zama ubansa, ta zama komai, shikenan ba zai motsa ba. Shi nashi ba mutane ba ne. Amma kuma wani lokaci sai ga ita ta fi kyautata nata ba, ba za ta bari a yi waɗancan alheri ba, amma ita nata kuwa su ne za a yi wa alheri. Kaga wannan sharri ne. So mace wacce take muwaffaka tana ƙoƙarin kyautata alaƙa da iyaye da dangin mijinta, kuma tana taimakonsa wajen ya sada zumunci. Kuma dama Bahaushe ya faɗa, shi zumunci ba a baki kaɗai yake ba, a'a, har da me a ƙafa yake kuma a hannu yake. Duk abin alheri zai musu yadda zai yi wa ainihin iyayenta da 'yan uwanta, haka shi ma zai wa nashi. Haka ya kamata, haka ya kamata. Sannan tana da haƙuri, ita wannan mace ta ƙwarai tana da haƙuri daga cutarwar da take samu daga iyayen mijinta ko 'yan uwansa. Tana haƙuri ita wannan mata muwaffaka wacce Allah ya mata dacewa, tana haƙuri daga cutarwar da ke samunta daga iyayen mijinta ko 'yan uwansa. Domin wani lokaci za ka ga mata ta shiga damuwa saboda wataƙila iyayen mijinta suna cutar da ita ko 'yan uwansa. To amma idan Allah ya mata taufiki, za ta riƙa haƙuri, domin ta san cewa duk abin da ake mata ana mata ne saboda zaman da take da shi wannan bawan Allah, kuma zama ne wanda na ibada. Ta yadda lada take samu, shi yasa take haƙuri, tana haƙuri. Za a iya cutar da ita, ma'ana cutar da ita a hana ta sakat, ko a gaya mata magana, ko a yi waye ko a yi waye. Tana da haƙuri. Za ta yi haƙuri game da abin da zai same ta ɓangaren iyayen mijinta ko kuma danginsu. Ba za ta ce za ta yi rigima da su ba, a'a, tana girmama matsayinsu irin yadda take girmama matsayin ita nata iyayen da dangin. Mace ta ƙwarai muwaffaka na nawa kenan? Ban faɗi lissafin ba. Wata ta ce bakwai, wata ce takwas, wata ce tara. To mace ta ƙwarai ita ce allati tajtanibu tadakhula fi shu'uni zawj, tana kiyaye kanta ga barin shiga abin da bai shafe ta ba na sha'anin mijinta. Tana nesantar shiga abin da bai shafe ta ba na ne sha'anin mijinta. Tana nesantar shiga abin da bai shafe ta ba na sha'anin mijinta, domin kowa yana da abin da ake cewa khususiyya, abin da ya shafe shi da abin da bai shafe shi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu, yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Sai ki tambaya ki ce, to ni a wajen mijina har akwai abin da bai shafe ni ba nashi? Eh, akwai, akwai, akwai. Domin akwai wani lokaci in mace ta shiga sha'anin mijinta, in ba shi ne ya janyo ta ba, to za a samu matsala, za a samu matsala. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin abin nan, aka yi bai'atul hudaybiyya. Kun tuna ai Hudaybiyya ko? Lokacin da aka yi sulhu bayan mutanen Makka sun hana musulmi ma'aikin Allah da sahabbai shiga Makka, sai aka yi sulhu. To sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, ku yi haƙuri mu koma Madina, in Allah ya yarda shekara mai zuwa mu dawo. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, Mu muna da ƙarfi, muna da yawa, muna za mu iya yaƙi, mu ba za. Sai ya ce a'a, ku yi haƙuri, kowa ya je ya yi aski, kowa ya je ya aski. In bayan an yi aski sai a zo a koma a yanka hadaya da aka zo da ita, dabbobin da aka taho da su daga Makka. Sai sahabbai suka yi shiru, ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba. To shine sai manzon Allah hankalinsa ya tashi sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen matarsa Ummu Salama, ya ce ga sahabbai, ga ina gaya musu su yi kaza amma ba su yi ba. Sai ta ce ya Rasulullah, kai ka je ka yi aski ka yanka dabbarka, in suka ga kayi su ma, ka san wani lokaci umarni ba da baki ake faɗa ba, a aikace ake yi. Sai manzon Allah ko ya ji shawarar matarsa Ummu Salama, sai ya je ya ce ina mai aski, ya kira, sai aka yi masa aski, sai ya yanka. Yana yi shi kenan kowa ma kawai sai aka kama yi. Wannan ya nuna cewa akwai abin da in aka janyo mace ciki sai ta shiga, amma inda aka ja mata layi sai ta tsaya iya wannan layin. Yanzu kama a ce Allah ya baki mai gida ɗan kasuwa, ki riƙa ƙoƙarin binciken ni ko nawa kake sai da kayanka a shago, kana da sauƙi ko domin farashi na kaza kaza ko tana shiga sha'anin kasuwarsa ko sha'anin ayyukan da yake. Akwai abin da in bai gayyace ta bai kamata ta shiga ba. Ka bar matar in Allah ya baki miji mai albashi. To insha Allah za mu dawo bayan sallah sai mu dora daga nan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu je mu yi sallah sai mu dawo.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.